Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau zan nuna muku wasu ɓoyayyun sirrika a cikin WhatsApp. Wato ainihin akwai wasu ɓoyayyun sirrika da suke cikin WhatsApp wanda muke son za mu nuna muku su, wanda na tabbata mutane da dama zai musu amfani kuma mutane da yawa ba su san da shi ba. So amma kafin mu wuce kai tsaye cikin wannan bidiyo, ina mai bada haƙuri, tsawon kwana 2 ba mu ɗaura bidiyo ba, kun ji mu shiru, yanayi ne na ayyuka, so abubuwa ne sai a hankali. So amma kafin mu wuce kai tsaye ga wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, da fari za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu ne kamar haka. Bayan mun shiga shikenan, sai mu zo filin chatting ɗinmu. Abu na farko da za mu nuna shine, yanzu misali a cikin nambobinka akwai namban da ba ka son, misali ko da mutum ya karɓi wayanka, ba ka son ya shiga ciki ya kalli chatting ɗinka. Tunda yanzu kuna gani kamar haka, yanzu in na danna nan, akwai damar da zan kalli duk chatting ɗin da muka yi da wannan, gashi nan. Idan mutum ya karɓa zai kalli chattings ɗinka, so kai kuma ba ka son a kalle maka chatting ɗin, so ya za ka yi? Akwai hanyar da za ka bi ka kulle iya namban mutum ɗaya kawai, wanda da zaran in mutum ya zo zai shiga zai ce masa dole sai ya saka password. Duk da a can farko ma akwai wanda za ka iya saka wanda gaba ɗaya application na WhatsApp ɗinka ba zai shigu ba sai ka sa password. To wannan kuma za ka iya kulle ɗaiɗaikun nambobinka gaba ɗaya waɗanda ba ka son misali wani ya shiga ya kalli chatting ɗinka. To ya za a yi ka yi wannan settings ɗin? Abu na farko da za ka yi shine idan kana son ka kulle, yanzu misali ina son na kulle wannan number, gashi nan Usman ɗin nan, ina son na kulle chatting ɗin kai sai bana son wani ya karɓa ya shiga ya kalli chatting ɗin da muke yi da shi. So kai sai ya zan yi? Zan shiga cikin chatting ɗinmu ne kamar haka. Bayan ka shigo cikin chatting ɗinku kamar haka, daga nan gefe za ka kalli inda kai layi layi guda uku. Ok, kai sai ka danna akan waɗannan layi layin. Kana dannawa daga can ƙasa nan za ka kalli inda aka rubuta lock conversation, sai ka shiga ciki. Kana shiga zai nuna maka ga nan pattern, akwai pin, akwai kuma fingerprint. So kai sai zan zaɓi fingerprint. Bayan na zaɓa sai kuma na koma baya. So yanzu kai tsaye bari ku ga wannan number, idan zan shiga zai nemi sai na saka fingerprint ɗina. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan, yanzu wannan chatting ɗin babu damar mutum ya kalla ko da ya karɓi wayanka har sai ya saka fingerprint kamar haka. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci, duk wani chatting ɗinka na sirri za ka iya saka masa wannan security ɗin. So ba ma kuma iya nambobi kaɗai ba, hatta group, tunda za ku ga yawanci yanzu wayoyi za ka kalli in ka shiga WhatsApp ɗin mutum za ka kalli cewa yana da groups da yawa. So irin akwai misali akwai group ɗin da ba ka son nan ma a shiga, so kai sai shi ma za ka iya kulle shi. So ya za a yi ka kulle shi kuma? Da fari za ka zo filin groups ɗinka kamar haka. Yanzu misali bari mu ba da misali da wannan group ɗin, wannan Wakas ɗin nan. So kai tsaye yanzu da zaran ka shiga gashi nan ka ga group ɗin ya shiga. So ya za a yi? Kana son ka kulle wannan group ɗin, ba ka son kowa ya shiga. Da fari bayan ka shiga shi ma za ka kalli filin layi layi guda uku a sama, kai sai ka danna a kai. Kana dannawa shi ma gashi nan irin dai na farkon, za ka kalli lock conversation sai ka danna a kai. Kana dannawa zai baka zaɓi, sai ka zaɓi password ɗin da kake son ka sa, irin security da za ka sa. So kai tsaye bari na ƙara zaɓen fingerprint. Kai tsaye bayan ka zaɓa sai ka fita. So yanzu haka kamar yadda kuke gani gashi nan, idan zan shiga cikin wannan group ɗin kai tsaye sai na saka fingerprint ɗina. So ya danganta da irin pin da kake son ka saka. In ka ga dama za ka saka fingerprint, in kuma ka ga dama za ka saka pin ko kuma pattern. So duk wanda kake so za ka iya sakawa. So kamar yadda kuke gani dai WhatsApp yana da ɓoyayyun sirrika da dama wa'inda idan muka ce za mu kakkawo su to gaskiya ba mu da lokacin da za mu kakkawo su. So amma dai za mu yi ƙoƙari mu ƙara kawo wasu ko da zuwa nan gaba ne insha Allah. Da fatan kun ji daɗin wannan ɗan gajeren bidiyon. Kar ka manta idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan kuma in bidiyon nan ya burge ka, ka danna masa alamar liking domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.